Na tsaya ni kaɗai na yi tunani, na buga lissafi mabambanta, na yi duba da mabambantan matakai, amma ina so in samu haɗakar ra'ayi daga mabambantan mutane, amsoshi da kuma fuskantar mabambantan mutane dangane da hakan. Wai a wannan lokacin, a wannan bazarar ta siye da siyar da 'yan wasa, a wannan kasuwar cinikayyar ta wannan lokacin, gabanin sabuwar kakar da ake ƙoƙarin shiga, wace ƙungiya ce ta fi yin sayayya mafi muhimmanci? Wace ƙungiya ce ta yi cefanen da ya kasance mafi tasiri? Ba na lissafin yawan 'yan wasa, ba na lissafin yawan wanda ka siyar, ba na lissafin yawan wanda ka siyo, ba na lissafin girman 'yan wasan da ka ɗauko. A'a, lissafi nake so na yi, tunani nake so mu yi, amsa nake so mu bada. Wace ƙungiya ce ta yi siyayya mafi dacewa da matsalinta? Mu yi duba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, makomar Manchester United, musamman za su doka UEFA Champions League bayan tafiyar Rodri, ko kuma bayan yiwuwar tafiyar Rodri, makomar Manchester City. Ya Chelsea za ta kaya da sabbin 'yan wasanta a gasar cin kofin La Liga? Ya Real Madrid da 'yan wasan da suka siyo? Barcelona da ɗan cefanen da suke kawo yanzu? Ya makomar Atletico Madrid daga haɗakar 'yan wasan da? Ya tafiyar PSG wanda suke so su ƙara lashe kofin zakarun nahiyar Turai? Ya bayan da ya kasance sun fuskanci mabambantan ƙalubale da kuma cefano ɗan wasan gaba bayan suna da Harry Kane? Ya Borussia Dortmund da 'yan canje-canjen da aka samar? Ya alaƙar da Napoli ake alakanta ta da wasu 'yan wasan? Ina makomar Milan ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim? Ya lissafin zai tafi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar cin kofin Premier? Ya abubuwan za su daidaita ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ƙarƙashin jagorancin Arbeloa? Bayan barin Benfica, Mourinho ya dawo Madrid. Ya sabon kocin Benfica da ya baro Fulham? Ya shi Mourinho zai kasance a Real Madrid? A ɗakar gogayyarsa shi da Hansi Flick, duk tambayar wane ne ya fi cinikayya mafi muhimmanci, wane ne ya fi cefanen da zai iya nuna tasiri? Ba ɗa comment section ku bayyana zuciyoyinku.